Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kuma kasancewa tare da ku a cikin wani sabon littafi da za mu fara karanta muku a tashar Kansakali TV. Littafi mai suna Sihirtacciya, littafi na ɗaya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirih Usman Inkiya 99% zan jagoranci karanta muku wannan littafi na Sihirtacciya. To amma kafin mu je ga karatun wannan littafi, a yi mana subscribe a tashar mu ta Kansakali TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'ilin da muka ɗora sabon littafi ko wani hikaya daga cikin hikayoyi. Ƙasar Manohar ƙasa ce mai girma wadda tana ɗauke da mutane sama da miliyan 500. Ta kasance ƙasa ce mai tarin arziki, wanda a wannan zamanin samun ƙasa kamar ta sai an tona. Wata hamshakiyar sarauniya ce ke mulka wannan ƙasa, ana kiranta da suna Sarauniya Yazirina. Aƙalla za ta kai shekara 60 amma ba ta taɓa yin aure ba. Shahararrun matsafa na duniya sun tabbatar da cewa duk ranar da Sarauniya Yazirina ta kwanta da wani ɗa namiji, to tarihin ƙasar zai karye, za kuma su shiga cikin masifu da bala'o'i daban-daban, wanda a ƙarshe sai sun fi kowane ƙasa talauci a duniya. Wannan dalili ne ya sa Sarauniya Yazirina ta cire aure a ranta gaba ɗaya, tana gudanar da mulkinta cikin adalci da tausayi. Shi ya sa talakawan ƙasar na matuƙar santa har suna jin za su iya ba da ransu saboda ita. Mutanen ƙasar Manohar sun kasance suna bauta wata kyakkyawar gunkiya ce wadda suke kiranta da suna Makarbiya. Wannan gunkiya tana da matuƙar girma da daraja a gare su, haƙiƙa sun yi imani ita ce take ba su komai, saboda haka ko yaro ƙarami bai ƙaunar wanda bai son gunkiya manuniya. Sarauniya Azirina tana da wani ƙani mai suna Samar, wanda kuma shine sarkin yaƙinta. Cikakken jarumi ne na gaban kwatance, domin duk girman ƙasar Manohar babu mai iya kai shi ƙasa. Sun yi matuƙar shaƙuwa da juna wanda ta kai in ba bacci ba babu abin da ke raba su. Kai ko baccin ma wata ran a ɗakin sarauniya yake kwana, domin sau da yawa in ya shiga ɗakin sarauniya suna hira, idan bacci ya kwashe shi maimakon ta tashe shi sai kawai ta ɗora shi a gado sai da safe. Wata rana fada ta cika maƙil ana fadanci, sai ga wani jarumi ya shigo fada ya nufi gurin sarauniya. Dakaru suka tare shi ya ce, ni ɗan saƙo ne. Ya miƙa musu takarda suka amsa suka miƙa wa Sarauniya Yazirina, ta miƙa wa magatakarda, shi kuma ya fara karanta takarda kamar haka. Daga Sarki Judaru na birnin Bangus, haƙiƙa na samu labarin sarauniyar ku bata da aure, to ta sami miji. Lallai in kuna so ku tsira daga mutuwa, to lallai ku gama shirya min amarya ta nan da wata 3 zan zo in ɗauke ta. In ko kuka ƙi, to lallai zan rushe birninku, in kashe mazajenku kuma in kame matayenku a matsayin bayi, ku huta lafiya. Daga Sarki Jundaru mai duniya na birnin Bangus. Ko da mutane suka ji abin da ke cikin wannan wasiƙa sai fada ta ruɗe, take wasu suka fashe da kuka, kai hatta Sarauniya Yazirina sai ga ta kama zubar da hawaye. Ba wani abu ba ne ya sa mutanen ƙasar Manohar ruɗewa ba face sanin wane ne Sarki Jundaru mai duniya na birnin Baskus. Wani hatsabibin mutum ne wanda gaba ɗaya ya gallabi duniya, gagararre ne tun yana ɗan shekara 10 ya zama riƙaƙƙen ɗan fashi wanda in ya je fashi sai dai ya shigo gari da rundunarsa ya farma mutane da sara. Tun yana yaro ba a taɓa galaba a kansa ba. Lokacin da ya girma ya kai kimanin shekara 20 sai ya tunkari ƙasar Bangus da yaƙi, wanda a lokacin duk duniya ita ce na ɗaya a yawan jarumai da kuma iya yaƙi. A tarihi babu wata ƙasa da taɓa nasara a kansu, saboda haka kusan su ne suke juya manyan sarakunan duniya. Amma Jundari ya tunkari ƙasar da mayaƙa 10,000, aka yi wata guda ana zuba yaƙi, gaba ɗaya sai da dakarunsa suka ƙare, amma shi sai da aka kwana aka wuni aka ɗauki ba daɗi da shi, wanda a rana na huɗu ne Jundari ya nasarar sare kan sarkin ƙasar Bangus kuma ya kashe sarkin yaƙin garin, ya zama musu kamar aljani, ya kashe mutane yake kamar kiyashi, bisa tilas suka miƙa wuya ya zama sarkin Bangus. Tun daga haka sarakunan duniya suka mai mubaya'a, in dai ya ga mace yana so to kuwa zai aiko ne ku shirya ta, zai zo ya ɗauke ta rana kaza, in ko kuka ƙi to ƙasar garin ma ba za ta yi kyan gani ba.
Nan da nan 'yan majalisar ƙasar Manohar ta zauna a kan yadda za a fito wa wannan lamari. Majalisa ta rikice, wasu na cewa a miƙa sarauniya ga Sarki Jindaru, wasu na cewa ba zai yiwu ba domin ko an miƙa ta ba a tsira ba, tunda matuƙar Sarki Jindaru ya kwanta da ita to sai masifa ta rubto ma ƙasar Manohar. Nan fa gardama ta sarƙe, ana neman a ba hammata iska. Samar, wato sarkin yaƙi kuma ƙani ga sarauniya Yazirina, ya taƙarƙare ya kwarara wani wawan ihu, gaba ɗaya majalisa ta yi tsit, sannan ya fara magana ya ce, tabbas mun shiga tsaka mai wuya, in mun ba da sarauniya bala'i ya biyo baya, in mun hana masifa ta zo ta same mu. Ya ce to akwai mafita guda ɗaya tak. Suka ce wata mafita ce? Samar ya ce sai dai a tashi sihirtacciya, wato gunki manuniya. Gaba ɗaya majalisan babu wanda bai miƙe ba gami da ƙoƙarin ficewa daga majalisar taron. Lokacin da Samar ya ga 'yan majalisa na ƙoƙarin watsewa sai ya taƙarƙare ya kwarara ihu wanda ta sa dole 'yan majalisa suka tsaya cak kamar an hura musu usur. Sai suka juyo suka yi ido biyu da Samar, ya dube su ya ɗaga murya ya ce, wato mutuncin ƙasar namu kuke so ku miƙa ta a banza? To ku sani idan duk duniya za ta taru babu wanda ya isa ya ɗauki 'yar uwata ya miƙa wani wawan sarki ya mai da ita baiwa, to sai dai in na mutu. Gaba ɗaya 'yan majalisa suka dawo suka zauna ɗaya bayan ɗaya. Samar ya ƙare musu kallo kana ya murmushi ya ce, shugabanni na, ina mai tabbatar muku in dai har za ku miƙa Gimbiya Ririna to ku shirya shirin yaƙi da ni. Ya juya zai fice, Samar shugaban majalisa ya kira shi, cak ya tsaya sannan ya juyo ba tare da ya magana ba, cikin taƙama da nuna izza ya tako ya zo ya tsaya a gaban 'yan majalisa. Shugaban majalisa ya dube shi ya ce, a matsayinka na ɗan gidan sarautar ƙasar nan za ka iya gaya mana wace ce sihirtacciya? Samar ya gyara murya ya ce, shekaru 352 a wannan ƙasa na Manohar an yi wani gawurtaccen sarki mai suna Marudu. Shi wannan sarki ya shahara a duniya domin a zamaninsa babu wata ƙasa da ta kai ƙasar Manohar tarin arziki da yawan jama'a da kwanciyar hankali. Sarki Marudu yana da wasu ƙannai tagwaye, Sarbilu da Sarbila. Waɗannan ƙanne na Sarki Marudu sun kasance 'yan gata kuma 'yan lele a ƙasar Manohar. Sarbilu kwata-kwata bai da jarumta kuma sun baya sha'awar koyon faɗa duk da yana da zubin jarumai, saɓanin 'yar uwarsa Sarbila wadda ta kasance zaƙaƙurar jaruma. In dai za a lissafa jarumai to dole fa sai an sanya da ita. A can kuma ƙasar Dulumma wani hamshaƙin boka ne wanda ya sha alwashin sai ya mayar da duniya an koma bauta masa. Ya yi rantsuwa da kakansa ba zai bar wata ƙasa ta zauna lafiya ba matuƙar ba su ƙarfi bautan gunkinsa ba. Boka Kalibu ibn Kalab ya shafe sama da ƙasa 40 gaba ɗaya ya ruguza abubuwan bautansu ya gina ƙaton gunkinsa a ƙasashen da yawa. Inda Boka Kalibu ya zo zai yaƙi gari to fa zai mi Idan Boka Kalibu ya zo zai yaƙi gari to miƙa wuya kawai suke yi domin sun yi imani ko sun fito domin a gwabza yaƙi to dai dole za su yi biyayya bayan an kakkashe musu mutane. Wannan ne yasa ake kiransa da Boka Karibu da Gagarabadau. Kwatsam Boka Karibu da tawagarsa na aljanu da mutane ta sauka a bayan garin Manohar. Boka Karibu ya rubuta takarda zuwa ga Sarki Marudu ya ce, ni Boka Karibu Gagarabadau na sauka a bayan garinka, ina mai umurtanka da ka ɗauko abin bautanku kai da jama'a ku fito bayan gari ku rusa shi a gabana, sannan ku ƙona shi in ba ku gunki na ku ci gaba da bauta min. In kuka yi haka to fa kun kuɓuta daga azabata. Lallai ku nazari, kuna da ‘'ya'ya, kuna da mata, kuna da tarin dukiya, to ku sani bijire min yana nufin kun sallama ‘'ya'yanku, matanku, dukiyoyinku da rayukanku. Gaba ɗaya ko da Sarki Marudu ya sami saƙon Boka Karibu sai ya ruɗe ya tara mashawartansa gaba ɗaya sun ruɗe, kai tsaye suka amince da a ɗauki gunkinsu abin bautansu mai tarihi a kai gaban Boka Karibu a ƙona a miƙa wuya. Ko da jin wannan batu sai jaruma Sarbila ta taƙarƙare ta kwarara ihu wanda ɗaukacin ƙasar Manohar sai da suka ji ta yi Zariya ta zage ta ce, na rantse da ƙasata babu wanda ya isa ya ɗauki abin bautata ya rusa shi in har ina numfashi. Tabbas za ku iya miƙa shi amma sai bayan mun gabza yaƙin cikin gida. In kun kashe ni to sai ku miƙa, in ko kun kasa to ya zama dole ku bi ni. Ta ɗaga murya ta ce, tabbas na san kaiwa da Boka Karibu masifa ne, amma zan tunkare shi ko da zai hallaka ni, to sai na bar mai abin faɗa. Sarki Marudu zai yi magana ta ɗaga mana ta ce, idan har mutum ba zai goya min baya ba to kada ya kuskura ya sa baki.
Gaba ɗaya aka watse ana yi mata kallon ta haukace, ita kaɗai ta rage a wajen sai ɗan uwanta Sarbilu. Ya rugo da gudu ya je gabanta ya ce, ya ke ‘'yar uwata, haƙiƙa ni ban kasance jarumi ba, amma fa ina da ƙarfin zuciyar da zan bi ki wannan yaƙi ko da zan halaka. Sarbila ta dubi ɗan uwanta Sarbilu ta yi murmushi, sannan ta jawo shi ta rungume tana cewa, tabbas za mu yi nasara gobe ni da kai, sai mun bar ma duniya babban labari, lallai za mu kafa tarihin da sai jaruman duniya sun sara mana. Gari na wayewa Sarbila ta kama shiri, ta sanya wata farar riga da wando wanda aka sana'anta ta da gashin farar damisa, ta ɗaura fatan zaki a kanta, ta ɗebo wasu ƙananun wuƙaƙe za su kai 50 ta shiga adana su a ɗamararta. Kaf sai da kowacce wuƙa ta samu wurin zama, ta ɗebo wasu ƙananan adduna guda biyu ta soke a ƙugunta hagu da dama, ta rataye takobi a kafaɗanta, sannan ta maƙale wasu ƙananan gatira guda biyu a gadon bayanta. Ta kalli Sarbilu ya yi mata jinjina, kawai sai ta yi waje. Sarbilu ya take mata baya. Duk inda ta ratsa a cikin gari sai mazaje su sunkuyar da kai ƙasa, su kamata sai guda da guda. Ta isa ƙofar fita. Yayin da Sarbila ta isa ga ƙofar fita, dakaru suka buɗe mata ta waje ita da Sarbilu, aka kulle ƙofa. Abin mamaki aiko da boka Karibu ya dube ta ya daka mata tsawa ya ce, ke yarinya, ina sauran jama'ar garin da sarkinku da kuma abin bautarku? Sarbila ta daka mai tsawa ce, kai baƙin azzalumi, lallai ka sani ni ba yarinya ba ce, kuma zan tabbatar maka da hakan. Sarki na da abin bauta na sun fi ƙarfin su zo su amsa gayyatanka, ka yi kaɗan, ni ne daidai da kai. Ai ko da boka Karibu ya ji wa'annan kalamai na Sarbila, ya ji kamar ta watsa mai wuta, ya taƙarƙare ya kwarara ihu, kana ya ce, ba na son ta ƙara daƙiƙa ɗaya a duniya. Tuni wani yanki daga cikin dakarun boka Karibu sun yo kanta. Sarbila ta ja da baya ta yi tako uku, kawai sai ta zaro ƙananan wuƙaƙen nan guda huɗu ta watsa su. Wuƙaƙen suka farma dakarun nan sai da suka kashe sama da mutum 30, sannan wuƙaƙe suka koma hannun Sarbila ta cuke sa ɗamararta. Ta yi kururuwa ta zara adduna guda biyu ta falfala da gudu ta daka tsalle ta faɗa tsakiyar mazaje, nan fa yaƙi ya ƙullu. Masifa ta tashi, ƙaran takubba ya gauraye waje, ta shiga farke cikin maza tana datse kawunansu. Nan fa jini ya fara malala, dakaru sai tuttuɗowa suke yi, ita kuma tana ajalinsu. Ta zame musu alaƙaƙai, ta addabe su ba mutum ba aljan. Shi kanshi boka Karibu sai da zuciyarsa ta buga ganin inda Sarbila ke sama da mutane da ajalinsu. Sai da aka ɗauki sa'a 6 ana fafata yaƙi tsakanin jaruma Sarbila da dakarun boka Karibu. Gawawwaki ne kwance kamar an haƙe gyaɗa mai 'ya'ya. Sama ta ƙura ta mamaye sararin samaniya, ba a ganin kowa sai ƙura, sai sautin haɗuwan ƙarafa. Can komai ya shiru, ba ka jin ko da motsi. Sannan a hankali ƙura ta lafa, duhu ya yaye, kawai sai ga Sarbila a tsaye tana layi, jiri na ɗibanta saboda gajiya, amma kuma ilahirin jaruman nan ta aika su kiyama. Ko ina a jikinta jini ne ke zuba kamar hawaye. Ganin haka boka Karibu ya kwarara ihu, ya zaro takobi ya kan Sarbila a guje da mugun nufi. Ganin haka Sarbilu ya daka mai tsawa, cak boka Karibu ya tsaya, sannan ya dubi Sarbilu ya ce, to kai da ba jarumi ba, meye na yi min tsawa? Ka bari in kashe jarumar taka, daga nan sai in dawo kanka. Sarbilu ya fashe da dariya da yi boka Karibu ya ce, ai kai ma ragon ne, domin ka kasa nuna jarumtarka ga 'yar uwata, sai da ta yi yaƙi da sama da mutum 40 ta gaji, shine dan lalaci za ka afka mata da yaƙi. Take boka Karibu ya watsar da makamansa, ya nuna Sarbila da yatsa ya ce, lallai ɗan uwanki ya ceci rayuwarki da kalamansa, ki je ki jinya na wata 2, a sannan ne zan fuskance ki gaba da gaba dan in nuna ma ɗan uwanki na cika sadauki uban mazaje. Kawai sai boka Karibu ibn Kalab ya ɓace. Sarbilu ya ruga da gudu ya rungume Sarbila suka fashe da kuka. Labarin jarumtar Sarbila ya cika duniya, ana ta faɗin wata jaruma ta taka wa boka Karibu burki. Wannan labari ya ɓata wa boka Karibu rai, inda ya yi nadamar rashin kashe ta.
Gashi yanzu shi da yake so sunansa ya gauraye duniya, sai ya zamo ya samu tozarci da nakasa, ita kuma Sarbila sunanta ya bazu a duniya. 'Yan mata da ƙananan yara har waƙa suka rera mata. Wanda wannan abu sai da Boka Ƙaribu ya ji kamar ya kashe kansa don haushi, amma sai ya sha alwashi in dai suka sake haɗuwa to sai ya mata kisan wulaƙanci, irin kisan da duniya ba za ta manta da shi ba. To jama'a, wannan kenan daga cikin wannan ƙayataccen ƙasaitaccen littafi mai suna Sihirtacciya, littafi na ɗaya na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke jagorantar karanta muku a nan tashar House Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe a tashar mu ta Kansakali TV, kana a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.